Da sauraronmu, kamar yadda muka faɗa muku a cikin wannan shiri na Gane Mana Hanya. A yau mun ziyarci unguwar Saminaka da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda kibis muka haɗu da wani bawan Allah wanda wannan ibtila'i ya sama na faɗuwar gina da kuma faɗuwar gida. Kamar da kuke kallo a halin yanzu, kuna kallon irin yadda halin gidan yake. Kusan za mu iya cewa katangar gidan da sauran gidan duk dai sai a hankali. Kuma gidan ma kuna gani kamar da kuke kallo ma is incomplete, amma dai ya samu ne ya ɗan rufa maka ne asiri. Amma a Hausa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Malam, me sunanka?
Sunana Aminu Ibrahim.
Malam Aminu Ibrahim, gashi mun gan kuna aiwatar da wannan aiki. Shin me a sanadiyar faɗuwar wannan gina da ta yi?
To wallahi wata jarabawa dai ce Ubangiji ya kawo mana ta ibtila'in iska. Ana cikin ruwa kawai, ni ina zanne cikin ɗaki kawai sai na ji katanga ta ta faɗi. To kaji musabbabin lamarin.
To gashi mun ga kun ɗan yi ƙoƙarin aza gina kwas uku zuwa huɗu zuwa biyar. Ya aka yi wannan aiki? Shin gwamnati ta tallafa maka koko wani koko dai kai ka yi ƙoƙari ka yi wannan aiki?
Wallahi ba wani tallafi daga wani ko ga gwamnati. Wallahi yanzu haka wanga bulan ma da aka gani bashi an haka mai shi wallahi. Cikin gidan ma yaran ma abincin da za su ci wallahi shi ma ya hima damu. Balantana wanga gini.
To an ce wata ƙungiya da kuma hukumance an zo wannan unguwa. Shin ko sun samu haɗuwa da kai?
To gaskiya nan dai unguwar mu Saminaka, ni wallahi ba wanda ya zo, tsakani da Allah. Ba wanda ya zo ya kawo ma wani tallafi ko na rabin tiya ne na siminti.
To me kiran ka ga gwamnati da masu hannu da shuni?
To duk da yake mun san shi babban mai gida babanmu Bardan ƙasar Hausa Matawallen Maradun yana bakin ƙoƙarin shi ga taimaka ma al'umma. To muna son su agaza mana don Allah don Annabi, kamar wanda Allah ya taimaka musu ma su taimake mu a matsayin su na shugabanni.
To da ƙarshe, wannan abu ya same ka, kuma mun san akwai hidindimi na iyali a matsayinka mai iyali yara. Shin yanzu wace irin rayuwa ce kaka gudanarwa?
To rayuwa ta ai da gani na ka san ina buƙatar
Gaskiya ne.
Ba sai na yi dogon bayani ba irin wannan, da gani na mabuƙacin taimako ne wallahi.
To muna godiya.